Da dama na kallon cewa tamkar Malam Isa Ali Pantami ya haƙura da takarar gwamnan jihar Gombe ne, so sai dai hakan ba haka ake nufi ba. So manufar dakatar da takarar ta Sheikh Isa Ali Pantami so abubuwa ne kusan guda uku zuwa huɗu, so za a iya cewa suna da dama kuma mutane da dama za su fahimci haka. Janyewar takarar Sheikh Isa Ali Pantamin dai tana da alaƙa ne da ƙoƙari ko kuma kallon cewa ana yi ma wato ɓangaren wato a ita kanta siyasar ma wato karan tsaye da kuma ƙoƙarin ƙin wato yin adalci. Abin dai ana tsammanin cewa ya faru ne daga saƙon farko da aka gabatar na primary election a jihar ta Gombe, wanda alamomi suka nuna cewa ɓangaren gwamnati ne ke yin nasara. Wannan na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa Sheikh Isa Ali Pantami ya yanke shawarar janyewa daga takara ko kuma da yin primary election ƙarƙashin jam'iyyar APC. Domin kuwa yana hasashen ba lallai a iya tabbatar da adalci ba a ɓangaren na jam'iyyar APC har ma a samu nasara. Majiyoyi da dama dai sun tabbatar da cewa Sheikh Isa Ali Pantami yana nan kan ƙudurinsa na takarar gwamnan jihar Gombe, sai dai kuma ba a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a sanar da sabuwar makomar Sheikh Isa Ali Pantami na batun komawa wata jam'iyyar. Domin kuwa a jam'iyyar dai APC kam ya janye kuma ya haƙura da neman gwamna a ƙarƙashin APC. Akwai yiwuwar daga nan zuwa kowane lokaci Malam zai sanar da matsayarsa kan batun canza jam'iyya da kuma jam'iyyar da zai iya fitowa ya yi takarar gwamnan jihar na Gombe. Masana da dama na kallon cewa matakin da Sheikh Isa Ali Pantamin ya ɗauka a daidai wannan lokacin ya dace. A gefe ɗaya kuma suna kallon cewa kamata ya bari a yi primary election ɗin ya ga yadda za ta kaya. Sai dai wannan ba shi ne karon farko ba da ake ta ƙorafi game da abin da ya shafi primary election ɗin a Najeriya, musamman ma jigajigan jam'iyyar ta APC na ci gaba da kokawa da yadda ake ci gaba da kwarfe su. So mafi akasarin zaɓen da aka yi kowane state akan samu ƙorafe-ƙorafe game da wato wannan zaɓe na wato fidda gwani da ake yi.